Assalamu alaikum, suna na Fuadu Umar, ina ma dukanku barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Wato kan Kibla FM, duk lokacin da muka yi sallama kun san akwai karatu, akwai bayanat. Bawan Allah da ke tare da mu a wannan lokaci sunan shi a Sheikh Abdul Jalal, almajiri ne na Sheikh Dr. Abdul Jabbar ibn Sheikh Nasir Kabara. Sheikh Abdul Jalal zai zo ya deliver muna magana game da Saidina Ali ko Imamu Ali, shi guda-gudan sahabin manzan Allah, kanin manzan Allah, wanda yake kuma surukin manzan Allah, 3 in 1. Ina ce cikin tarihin musulunci duka da duniya ba taba samun wanda zai ya fito da irin wannan ababai guda uku da ya gama shi da wato manzan Allah kamar yadda Saidina Ali zai ya fito ba. Ba samu wannan ba. To yanzu za mu je mu yi ma wato Sheikh Abdul Jalal sallama yanzu nan, sannan mu yi mishi shimfida na topic nan ya ci gaba da bayani. Sheikh Abdul Jalal, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Kibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Sheikh, ina gajiya, ya kake, ya kuma iyali?
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah, yaya yammaci?
Mu kuma muna nan cikin koshin lafiya kuma mun gode ma Allah. Sheikh.
To jazakumullahu khairan.
Wato Saidina Ali ko Imamu Ali cikin musulunci ba ƙaramin mutum ba ne, mutum ne da yake wato alaka ko mu ce abin da ya gama shi da manzan Allah wani abu ne mai ƙarfi, yana da ƙarfi. Amma ka san sahabban manzan Allah suna da yawa, shi sa wani lokacin ka ji wani magana kadan nan, ka ji kadan nan. Ta Saidina Ali mun dai ji kadan, amma har yanzu nan wasu muna kwankwanto mu gane wane ne Saidina Ali. Akwai wanda suka ce wai Saidina Ali sahabin manzo Allah ne, kani shi ne, mutumin kirki ne, amma wai zamanin halifancin shi an samu fitintunu, suka ce wai wannan kuma ya bashi wani negative kaɗan, amma banda wannan wai yana cikin radiyallahu anhu wa radu'an. Wasu kuma suka ce wai Sayyidina Ali wanda yake sahabin manzo Allah ne kuma halifan shi na huɗu kenan, amma suka ce wai ya ja tsakanin shi da Abubakar a lokacin da aka zo ana so a zaɓi halifa na farko. Wannan ɓangare kuma suka ce wai ya yi wasu kurakurai. Ina son ka doki abin magana, Sheikh, ka gaya muna wane ne Sayyidina Ali, hilafancin shi da kuma legacy. In ka sauke, in akwai wani tambayoyi ne za mu biyo. Bismillah, Sheikh Abdul Jalal Habib on Kibla FM.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها نبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجائلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف وقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. والصلاة مع التسليم على حبيبي وسند قلوبنا أبي القاسم الأمين وعلى آل الأطهار ومن تمسك بهم من الصحابة والتابعين إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkanin jama'ar duniya gabaki ɗaya, musulman duniya gaba ɗaya, kususan masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya maza Allah sallallahu alaihi wasallama, ine mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To a wannan karo, kamar yadda aka yi gabatarwa a wancan lokaci, aka ƙara nema in zo in yi bayani akan Imamu Ali Alaihi salamu radiyallahu ta'ala an. To a wannan karo ma zan ƙara bayani kansa da tarihinsa da martabobinsa da darajojinsa waɗanda la tu'addu wa la tuhsa. Sai dai mu ɗan taƙaita magana, khairul kalami ma qalla wa dalla. To lallai Sayyidina Ali bin Abi Talib na farko shine ake masa laƙabi ko alkunya, afwan, da Abul Hasan, ko a ce Abul Subtaini, wato uban tagwai biyu, shine Ali bin Abi Talib, Al-Karrar dun al-Farrar. Kuma shine Haidara, ane masa laƙabi da wannan, ana ce masa Haidara, ana ce masa kuma Al-Karrar dun al-Farrar. To Sayyidina Ali bin Abi Talib an haife shi 23 ga watan Rajab kafin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 23, sannan shi ya yi daidai da miladi 599. An haife shi a watan Maris, a kuma watan Musulunci ce shine a watan Rajab aka haifi Imam Ali bin Abi Talib, wanda ya yi wafati a shekara ta 27 ga watan Ramadan bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 27. Imam Ali bin Abi Talib mahaifiyarsa ita ce Fadimatu bintu Asad, wadda shine na farko Bahashimiya ta haifi Bahashimi, ita ce Hashimiyatun waladat Hashimiyan, wanda babansa shine Abu Talib, wanda bisa ittifaqi tare da alhamdulillahi zan rairayi da tahariri malaman tarihi na duniya gaba ɗaya, illa nadiran kaɗan waɗanda suke daga cikin tafiyar Sunni suka tafi akan cewa duk malamai sun haɗa kan cewa an haife shi fi jawfil Ka'aba, a nan cikin ɗakin Ka'aba, a nan aka haifi Sayyidina Ali bin Abi Talib, wadda mahaifiyarsa ita ta zama baba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita hiya ummi ba'da ummi, ita ce babata bayan babata. Wannan Nana Fatimatu bintu Asad al-Hashimiyya ita ce baba Sayyidina Ali, wadda ita ta zama wa manzo Allah baba. Shi yasa aka sanya wa Nana Fatimatu, shi yasa ake cewa ummu abiha, baba babanta, ma'ana ta ci suna na baba manzan Allah, ita ce Nana Fatimatu bintu Asad, baba Imam Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya tashi a gidan manzan Allah, wanda Laraba suke cewa kaifa ma yakunu murabbi yakunu murabbahu, duk yadda mai tarbiyya ya zama haka kuma wanda ya tarbiyanta haka yake zama. To Sayyidina Ali bin Abi Talib ya tashi a gidan manzon Allah, ya tashi da tarbiyyar manzon Allah, duk tarbiyyarsa manzon Allah shi ya ci gaba da wulayinta, domin tun yana ƙarami Al-Abbas bin Abdul Muttalib ya zo ya samu Abbas bin Abdul Muttalib ya zo ya samu manzon Allah ya ce ya Rasulullah, kaga Abu Talib mutum ne wanda yake ba shi da kuɗi, to ya kamata mu taimake shi tunda yana da 'ya'ya shida, uku maza, a afon yana da 'ya'ya bakwai, uku maza, a huɗu mata. Saboda haka a lokacin sai ce da sai na Abbasu sai ce da maza Allah ya ɗauki Ali bin Abi Talib, shi ma Al-Abbas bin Abdul Muttalib sai ya ɗauki ci Jafaru Tayyar, wanda ake ce masa Jafaru bin Abi Talib, wanda maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuna su ku ga wanda yake kama da ni, Hulƙan wa khalqan, a ɗabi'a da halitta, to ku kalli wan Sayyidina Ali, shine Jafaru Tayyar, wanda kwana-kwanan nan ana cikin haka aka biyo ta kan kabarinsa a nan Siriya, wanda aka ɗauko shi daga cikin kabarinsa yadda ka san yanzu yanzu na aka binne shi, har gyaran fuskar da aka yi masa lokacin da zai tafi yaƙin Mutata. Wannan yaƙi wanda aka yi shi yaƙin Mutata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora shugabansa, shine akwai Zaid bin Haris, da akwai kuma ɗaya daga cikin mawaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin dai ba Hassanu Sabit ba, ɗaya daga cikin mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da shi kansa Jafar Dayyar, sha'ir Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Sayyidina Jafaru ne Dayyar a nan yayi shahada. Aka cire masa hannu, a ƙara cire masa hannun dama, aka cire masa na hagu, aka cire masa ƙafarsa, aka ƙara cire masa ƙafarsa, a nan yayi shahada. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu yanzu nan na gano mala'iku wannan a maimakon hannayen nasa sun saka masa fuffuke ina yawo a gidan aljanna, wanda aka tono shi daga cikin kabarinsa yadda ka san yanzu yanzu nan aka binne shi. Fuskarsa tana nan tana ta walƙiya. Lokacin ma da aka biyo ta kan kabarin nasa, digar da aka saka ga jini yana biyowa yadda ka san yanzu yanzu nan. Ko yanzu ma idan ka tafa a Opera, ka tafa sunansa, to zaka iya ganin bidiyon ƙarara. Gashi nan a Siriya aka ɗauko shi daga cikin kabarinsa yadda ka san yanzu yanzu nan aka binne shi. To wannan dama yana daga cikin kususiyar gidan annabta na manzon Allah. Duk wanda ya rasu sai an same shi kamar lokacin aka binne shi. To Sayyidina Ali bin Abi Talib ya tashi a gidan manzon Allah, tarbiyyar manzon Allah ce. Shi yasa kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya zauna a cikin kogon Hira, lokacin da ya zo ya fara wa ahalinsa, ya tara ahalinsa, ya fara musu, ya fara gaya musu lalle cewa ni annabin Allah ne, take Sayyidina Ali shine farkon wanda ya fara musulunta bayan Nana Khadija. Nana Khadija tana musulunta, yana zuwa farkon ma wanda ya fara gaya manzo Allah zama ya gaya Ali, sai na Ali bin Abi Talib. Take yana ɗan shekara 9, tare da saɓani yana ɗan shekara 9, wasu suka tafi yana kan shekara 10, Sayyidina Ali bin Abi Talib take ya karɓi wannan musulunci. Dama ba a taɓa samun sa ya taɓa bauta wani gunki ba. Shi yasa ake cewa masa karramallahu wajahu, Allah ya girmama fuskar saboda bai taɓa bauta wani gunki ba. Tun da Sayyidina Ali yake, yadda mazala bai taɓa bautar gunki ba, haka Sayyidina Ali bin Abi Talib bai taɓa bautar gunki ba. Irin kan wannan tarbiyya Annabi alaihi salatu wassalam ya dora shi. To lallai sai na bi shi yasa akwai hadisin da ya tabbata ta kan Ibn Abbas, yake cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce bu'isa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma sinaini, an aiko manzo Allah ranar Litinin da almuru da yamma, wa aslamtu yawma sulasa, ran Talata ne kuma da asusuba yana gaya min take na musulunta. Da za wannan da zaka ji sun tafi cewa kamar akwai waɗanda suke cewa ai a cikin maza wane shi ya fara musulunta, a cikin mata wane ya fara, a cikin bayi. To wannan wanda farkon wanda ya fara faɗar ta shine Abu Hanifa, ba Abu Hanifa kai, Ahmad bin Hanbali. Amma dukkan haɗi sai na Ali.